Assalamu alaikum 'yan Nijar. 'Yan Nijar, zance na akan ku ne, wallahi tallahi kusa aikin da kuke yi. Yanzu lokaci yayi wanda ya kamata ku nemi 'yancin kanku da kanku. Wannan zaɓe za a yi gobe, ya kamata ku zaɓi wanda kun ga zai yi muku adalci a rayuwa. Shine kawai abin da nake gaya muku. Wallahi tallahi. Saboda yanzu rayuwar ƙauye babu likitoci, ƙauye ba wuta, ba ruwa, a ce a samu ci gaba. A nan cikin ƙasar Ghana, na rantse da Allah, babu ƙauyen da zaka zuwa ka iske a ce babu wuta, babu ruwa. Mu Nijar mene ne? Rezo ma babu shi wanga, babu wuta, ba ruwa, ƙauye a ce a samu ci gaba ta yaya? Wani abu ne ɗan kai mai ɗan gari kenan ba ka yi kasuwa. Amma yanzu da akwai wuta, ɗinki ne kake yi, ruwan sanyi za ka sai da duk abin da za ka yi kana aika in dai akwai wutan nan. Kuma in akwai ruwa za ka iya kai wasu abubuwa wanda ya shafi aikace-aikace cikin sauƙi. Sannan ga asibiti na ƙauye, kamata ya ce akwai motoci wanda idan matsala ta kama a ɗauki mutum a kai shi wata likita, zai a ɗaukar shi a kai shi wata likita. Babu wannan motoci. Oh, yanzu ka diba ka gani daga Sabaru a ce in baka da lafiya sai an ɗauke ka, in kana mace sai an ɗauke ka an kai ka Sakabal. Sakabal, tsakanin Sabaru da Sakabal sai kai awa 3 kana taya. Awa 3 za ka yi kana taya tukun kace. Babban gari irin na wannan ƙauyukan da ke cikin Nijar, mayya ƙauye, amma ka zo ka iske ƙaton gari ba wuta, ba ruwa, ba ko rezo. A ce a samu ci gaba ka. Eh, ya kamata ku san abin da za ku yi musu shugabanninmu, don Allah da Annabi, ku san aikin da kuke yi. Nijar tana da buƙatar gyara, ya kamata ku gyara. Kuma a samo magani a sa cikin asibiti. Kowa ya san cewa lokacin Baba Tanja babu mai biyan kuɗin magani. Yaro ɗan shekara 5 ba a biyan kuɗin maganin shi. Kowa ya san da wannan. Kai Salou Djibo, kai da ka ɓata, kai za ka gyara. Da kuka ma Tanja komi kuka samu, kun saci kuɗi na fita hankali, kuka yi a Nijar. Amma yanzu da yake baya nan, kowa ya Allah ya ji kan Tanja, Allah ya ji kan Tanja. Lokacin da shina da rai shina mulki, ai ganin bakin shi kuke. Yanzu ne za ku zo kuna ma mutane kaza kaza waye waye. Wallahi 'yan Nijar, ku san aikin da kuke yi. Ni fata na Allah ya ba Ibrahim Yakubu shugabanci kawai. Shi nake ganin zai yi mana adalci a rayuwa. Kawai addu'a ta kenan. Wannan partin nashi na MPN Kishin Ƙasa, yana fatan Allah ya sa shi zai jagoranta mu a Nijar. Haza wassalam. Idan kun yi aiki mu ƙaru, in ba ku yi aiki ba kuma mu da ke nan kawai ai kun ƙara shiga mu cikin wani hali. Kuma uwayenmu mata duk laifin ku ne. Ku sai a zo a baku kuɗi da wasu ɗan waye waye, ku zo kawai a ce ku shiga mu wanga, sai ku je ku shiga mu. Ba ku tsaya ku yi tunanin abin da ke faruwa da ku. Wanga taye-tayen da muke ba mu ga ƙasa, ba mu ga ƙasa, mu kaɗai muka san irin matsalolin da muke gani, ba mu son shi. Muna son ƙasar mu ci gaba, mu tsaya cikin ƙasar mu. In sana'a ce za ka yi, in kasuwanci, duk abin da za ka yi cikin Nijar ka yi, ka san ƙasa ka kake. Duk jin daɗin da za ka yi wata ƙasa, wallahi ba jin daɗi ba ne. Mu kaɗai muka san irin abin da muke ji a nan wurin cikin ƙasashe. To, haza wassalam.